Canza duniya.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana AB Zongre, kuma ni ne na yi directing din wannan Duniyar Makaranta, kuma na yi producing at the same time. Eh to, wurin haɗa cast gaskiya zan ce ya ɗan bani wahala kaɗan, domin ka haɗa mutane sama da mutane 40 da wani abu, mata da maza, kowa da yanayin irin tarbiyyansa da kuma yanayin halayyansa. Wani dole kana ji kana gani ka yi haƙuri da shi kawai, haka Allah ya yi shi. To amma gaskiya abun da kuma na ji daɗi daga wurin wayannan cast ɗin shine gaskiya yaran sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari sosai sosai. Duk da duba fa cikin azumi muka wannan aikin, cikin azumi muka aikin nan. Za mu fara rolling camera tun daga ƙarfe 8 na safe, mu tashi ƙarfe 5 na yamma. Amma yaran nan sun iya ƙoƙarin su gaskiya, sun ban mamaki kuma sun ba da abun da ake so. Kuma kuka duba cast ɗin gabaki ɗaya, dukkan su sabbin jarumai ne, kuma daman shi labarin kansa abun da yake so kenan, mu isar da sako a ga sabbin jarumai ne wanda ba a san su ba, don ɗan kallo idan yana kallo zai ga kamar tamkar da gaske yake gani wannan fim ɗin. Eh to, gaskiya matsalar da suka bani bashi da yawa, musamman ma na rashin gogewa a acting. Kuma wannan na samu wannan matsalar ina ganin da yawan ne kawai, don mun yi kusan kwana 7 muna ɗaukan wannan shirin. Ya da yawan ne kawai na ɗan samu matsala, amma daga day 2 sun sake sun bani abin da ya kamata, don wasu su ma dama ban ma taɓa ganin su ba sai a wannan set ɗin muka haɗu da su. Kuma an yi ƙoƙari an samu duk abin da ake so. Gaskiya na ji daɗin aiki da su.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Suleiman Aliyu, wanda kuma nake taka rawa wannan fim mai suna Duniya Makaranta, wanda na fito da sunar Uncle Bash. So gaskiya role ɗin da na fito kamar wanda yake lalata yaran mutane da karɓan cin hanci da rashawa, da duk yarinyar da na gani a wannan makarantar, in dai har tamun gaskiya baran bata. Gaskiya fa, amma ba wai halina ba ne. Na yi ne kawai don na faɗakar, kuma ina jan kunnen waɗanda suke da hali kamar wannan su yi ƙoƙari su daina, don muna yin haka ne saboda su kiyaye haka kuma su gane ƙarshen ba mai kyau ba.
Sunana Maryam Musa, amma a cikin wannan shirin an fi sani na da Salma. Yana isar da saƙonni da dama haka, irin tarbiyyantar da yara da kuma yanayin da yara suke ciki a makaranta da yanayin da in sun koma ciki, haka yake isarwa. Eh, na ji daɗi gaskiya sosai. Ina ga kamar da mu faɗakar kuma zai bi iyaye kuma za su ringa lura da kyau a kan shi, kuma 'ya'ya ma masu makaranta za su ringa lura sosai a kan shi. Gaskiya na sha wahala, saboda gaskiya ɗaukan da muke yi da azumi ne, kuma akwai rana. Dole akwai ƙishirwa, dole za a sha wahala gaskiya.
Eh to, abin da zan ce dai ya bani wahala da shike wannan zan ce kusan shine first directing din da na yi. To dole ne da aka ce abu idan ka fara shi na farko, duk da na daɗe ina ganin inda abubuwa suke, ina ganin daraktoci daban-daban na aiki da su, nakan ga yadda suke kuma nake ganin ni ma zan iya. To gaskiya dole akwai abu ɗaya biyu wanda za kanka za ka ya ɗan kulle, maybe daga irin warware labari, wurin ɗaukan shot, positioning ɗin camera da sauransu. To alhamdulillah dai gaskiya I do my best gaskiya. Na iya ƙoƙari na gaskiya. Eh to, sai dai kawai dai a ce maybe da kuma azumi da ake ciki gaskiya, azumin ne dai gaskiya, amma alhamdulillah mun samu abin da muke so. Eh to gaskiya alhamdulillah, wato kama daga kan shi cameraman, mun amfani da cameraman guda biyu ne a wannan aikin. Mun yi amfani da soundman su ma har mutum biyu. Continuity ne muka amfani da shi mutum ɗaya. To gaskiya alhamdulillah, daga kan cameraman, soundman, costume, continuity da sauransu duk sun bani cooperation ɗinsu 100% gaskiya na ji daɗin aiki da su. Kai in fact inda ce ma ba sa nan gaskiya da an samu matsala aikin nan, don kowa ya tsaya ya riƙe ofis ɗinsa hannu biyu.
Sun bani abin da nake so. Eh to, saƙon da nake tunanin wannan fim ɗin, kamar da na faɗa tun daga farko, wato ita labarin, in ka dubi labarin za ka ga fim ne wanda yawanci idan aka ce maka fim na 'yan makaranta za ka yana karewa akan soyayya da sauransu. To amma shi wannan fim ɗin ba haka yake ba. Fim ne wanda kwata-kwata babu maganar ma soyayya a cikinsa, ko da an ɗauko za ga an diverting, an ɗan kauce an bar shi. Wato fim ne wanda yake ƙoƙarin isar da sako ga iyayen matasa, musamman waɗanda suke secondary school. Akwai wasu iyayen za ku gansu don ƙauna ko nuna so da suke ma 'ya'yansu, kaga yaro yana secondary school a saya mashi babban waya, ko uwa ko uba ko kuma saurayi ya siya wayan, an sani ba ba a sani ba, ko kuma ma yarinyan, musamman ma mace, ko kuma yarinyan tana da waya a gidan ba a ma sani ba, don me yasa ba a checking ɗinta? Ko kuma kaga yarinya ta fito ta ɗauki jakanta ta tafi makaranta, cikin jakan tana da kayan gida wanda za ta yi ƙoƙari ne ko an tashi break ko kuma za ta karɓi permission a wurin malami ta je ta canja, kafin sani maybe wani saurayi ko wani appointment ko wani abu, ta tafi dai wani yawon dai daban wanda bai kamata ba. To ba lalle ba ne iya malaman makaranta za su siya a ce su ne hakki ya rataya a kansu, dole su da su kula da 'ya'yan nan su ba su tarbiyya. A'a, daga gida ya kamata iyaye suna kula da 'ya'ya, kama daga tun daga shirye-shiryen su kafin su zo makaranta har dawowansu, su yi checking ɗinsu da kyau. Gaskiya sako ne mai kyau, musamman ma zamanin da muke ciki wanda duniya ta dawo tafin hannun mu, wato shine waya, musamman babban waya Android phone. Da akwai wani scene ɗin da na ga aka yi shi, scene ɗin Mai Jidda wanda ta fito matan Malam Shitu. Gaskiya scene ɗin ya burge ni, inda yarta, ɗaya daga cikin yar nata, ko da classmate ɗinta ne zai kira ta a waya ko abokiyarta, sai dai ka kira ta ta numban mahaifiyarta. Ita ko mahaifiyar duk lokacin da aka kira ka ce ana so a yi magana da yarta, za ta sa hands free ne, ita ma tana ji. To wannan abu lalle sako ne sosai, sako ne sosai, wanda sako ne wanda in Allah da iyaye idan suka duba, suka duba, suka duba da kyau, za su san sako ne wanda su ma za su ɗauke shi kuma su yi ƙoƙarin gyara 'ya'yansu da shi.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Sani Danja Bauchi, wanda a fim ɗin Duniyar Makaranta na fito a Uncle Tasiu.
Da farko dai sunana Nazib Abdullahi, wanda aka fi sani da Nazib Deko. To ga muna a location muna shirin wani series film mai sunan Duniyar Makaranta. To wannan shirin series film ta zo ne daga ƙarshen kamfanin AB Zangari Multimedia. Eh to, kusa role ɗin da nake playing ina cikin crew ne, kuma ni ne continuity na aikin. Gaskiya wajajen da suka burge ni suna da yawa, amma wajen da ya fi burge ni shine rayuwar makaranta da kamfanin take ƙoƙarin tsawatarwa da gwada wa iyaye darajar kula da yaransu yayin gudanar da karatunsu. Wannan role ɗin ya fi burge ni. Wajen da kuma ya fi bani wahala shine kamar ayyukan da muka yi shi a cikin gida. Gaskiya ɗan fi wahalar da ni.
Na farko sunana Abubakar Nusa, sunana kuma a wannan fim ɗin Duniya Makaranta ana kirana da Wizi. Role ɗin da ya bani mamaki kuma na ji daɗin sa, role ɗin da principal ya kawo mun duka na dare na faɗa a ƙasa, to role ɗin ya mugun ya matukan burge ni. To saƙon da nake tunanin dai isar, irin halayyan da wasu suke da shi na ɓatanci a makaranta, idan aka ga wannan fim ɗin ya janyo hankalin iyaye da yara wanda suke makaranta don su gyara ɗabi'unsu da suke yi.
Sunana Firdausu Muhammad. A cikin wannan shirin fim ɗin Duniya Makaranta ana kirana da Rahama. Ina taka role ɗin Zige haka kamar munafuka haka a cikin mutane. Amma ni fa ba halina ba ne. Kawai aiki ne ya zo da hakan aka ba mu sakamakon duk mai irin haka ba abu mai kyau ba ne. Shi yasa ake so a faɗakar da al'umma da yawa su fahimta.
Na taɓa fim amma ban taɓa fitowa a wannan season ɗin ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mufidat Muhammad Bala, wacce na fito a cikin wannan fim mai albarka, sunana Hasina. To, Hasina yarinya ce wacce ta samu kula da tarbiyya a gurin iyayenta, amma kuma gaba ɗaya ta sa kafa ta yi fatali da wannan dama da ta samu. Idan har kai dacen ɗalibai, ƙawa ko kuma aboki nagari, za ka zama nagari, amma muddin ka haɗa tafiyarka da wanda ba nagari ba, tabbas za ka lalace. Gaskiya wannan fim ɗin tana da saƙonni da yawa, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wannan fim ɗin zai ƙara, me zan ce, zai ƙara tunasar da iyaye akan duk wani takuri, duk wani matsi, duk wani dama da suke ba wa 'ya'yansu a zamanin yanzu. Ya kamata su ƙara dagewa, saboda duk yadda ka kai da tunaninka, in ɗanka ko 'yarka ta fito daga gida ta fito makaranta, gaskiya akwai ƙalubale da yawa a gabanka. Ba zallan takuri ko kuma ya ƙara tarbiyyarka ne zai sa ɗanka ya gyaru ko kuma 'yarka ta gyaru ba, sai ka haɗa da addu'o'i kafin nan ɗanka ya gyaru.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A da farko sunana Adams AA Dalma, wanda na taka rawa a cikin wannan fim mai suna Duniyar Makaranta, wanda na fito a matsayin Alhaji Madaki. Sannan kuma na taka rawa a matsayin mahaifin wata yarinya wadda ta kasance ita ma ɗaya ne daga cikin ɗaliba a cikin wannan makaranta da yake cikin wannan fim ɗin. To gaskiya na yi playing a role ɗin da na yi playing a ciki, na buga role ne wanda ni mutum ne wanda a irin mutanen nan wanda su gaba ɗaya ba su san kowa ba sai kansu, daga su sai 'ya'yansu, wanda su ba su damu ma da hakkin maƙwabtaka ba, ba su damu da talakawan anguwa wani hali suke ciki ba. Su dai Allah ya rufa musu asiri shikenan, su daga su sai 'ya'yansu, su iya damuwansu kenan. So role ɗin da na yi playing a ciki kenan, wanda ni kwata-kwata ba na ƙi jinin ma in ga wani ma talaka ma ya zo kusa da ni. Eh, gaskiya a inda yana ɗauke da wannan fim yana ɗauke da saƙo masu ɗimbin yawa, domin yana da kyau iyaye suka kai yaransu makaranta su dinga bibiyansu, suna sanin wani hali 'ya'yansu suke ciki. Ba wai kawai kai ka tura yaro makaranta ba kawai ka bar shi ko ya in baka san lokacin da zai tafi ba, baka san lokacin da zai dawo ba. Ballantana ka san ma wani irin rayuwa yake a makaranta. Sannan bayan wannan kuma, fim ne wanda yake tura saƙo ga wanda mutumin da Allah ya rufa maka asiri, kar ka ce a'a kai daga kai sai iyalanka. A'a, ka taimaki kowa, saboda kamar in ka lura a cikin yanayin yadda na playing wasu yara nake zagin su da sauransu, to Allah ba ruwansa, a cikin wannan yaran Allah zai iya ɗaga wani mataƙil bayan raina. To sai ka gan wani a cikinsu ya zama wani abu, ba zai yi tunani ya taimaki 'ya'yana ba, saboda lokacin ina raye na tsane su, ni ma ban kyautata musu ba. So ina ga wannan shine ɗumbin saƙo da wannan fim ya bayar.
Salamu alaikum, sunana Maijidda Muhammad Wakili, amma akan kira ni da Maijidda 'Yar Kwara. Ina playing ɗin amarya ce a gidan shi mai gidan nawa, kuma amarya ce mai wanda mai ɗan haƙuri haka, ba mai tashin hankali ba, mai nuna adalci tsakanin 'yar kishiyata da 'yar tawa. Ni gaskiya ba sinasinan da suka ban wahala. Ni kuma duka waɗannan sinasinan da ake a ciki babu wanda bai burge ni ba. Dalili saboda labarin tayi, storyn yayi, kuma producer yana ƙoƙari akan aikinsa, maganar gaskiya. Gashi dai is a new producer, ko kuma in ce is a new director, but yana ƙoƙari gaskiya. Gaskiya ba laifi.
Sunana Aishatu Ibrahim Suleiman, sunana a wannan fim ɗin mai suna Duniya Makaranta Sadiya. Ni na kasance mutuniyar kirki ce, ina da ya Salma ba ta ji, so ina so in sa ta hanya amma kuma ba hali.
Sunana Ibrahim Abdullahi Yakubu, wanda nake cikin fim ɗin Duniyar Makaranta, wanda aka fi sani na da Habib. To gaskiya mun sha wahala tun daga shi ana azumi kuma ana ɗauka azumi, wanda da zarar na so na sha ruwa ma sai na tuna ina azumi.
Farko ne sunana Suleiman Usman, na fito a Shamsu, wanda ni bestie ne a cikin wannan shirin fim ɗin Duniyar Makaranta. A gaskiya ba da shi. A gaskiya wannan role ɗin da na taka nan gaskiya na ji matuƙar daɗin shi ba kaɗan ba gaskiya. Gaskiya abin da ya ban wahala, ko ma ce gaskiya babu abin da ya ban wahala ma kawai dai. Eh, akwai wani scene inda na zo na samu ita bestie nan in ke cewa ta ƙara kyau, ina dai ziga ta dai. To wannan ita ma ta ji daɗin abin, ni ma ƙwarai da gaske na ji daɗin wannan abun sosai sosai.
Da farko dai sunana Umar Haruna, amma an fi sani na da Babalala. Eh to ai da ji da gani ba sai na faɗa ba, a wannan series ɗin ni ne sound engineer.
Da farko dai sunana Hafsat Abubakar, sannan a cikin wannan fim mai suna Duniyar Makaranta na fito a Zi. Eh, gaskiya a inda na fito dai ina walakanta mutane, ba na son talakawa, ba na son raɓar su. So kuma wanda da ƙarshe dai zan zo na yi da na sani akan haka, amma fa ba halina ba ne, don a gaskiya ban ma taɓa ɗaukan irin wannan role ɗin ba, kuma gaskiya ba halina ba ne ba, bana da irin wannan halin.
Sunana Murtala Sani Adam Yola Doka. Amma a duniyar makaranta sunana Uzaifa. Ina buga role ne na irin 'yan iskan anguwa haka wanda muke lalata yaran masu kuɗi haka. Muna ɗan ba su kayan shaye-shaye, amma ba halinmu ba ne, shiri ne ya zo da haka, kuma muna faɗakarwa ne saboda masu irin wannan halayyan su daina. Yawwa.
Sunana Hauwa Abdullahi, wacce take taka role mai suna Malama Hafsa a cikin shirin Duniya Makaranta. Ni dai malama ce wacce ba dai ruwana da mutane, amma kuma ina shiri da ɗalibai sosai da malamai dai da sauransu hakan nan.
So ina playing role ɗin da na zo makaranta amma sai ya kasance na fita ina bin samarika, amma fa ba halina ba ce.
Sunana Adam M. Ibrahim, wato Adam Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Dexter. Ni ba jarumi ba ne ba a cikin wannan fim na Duniya Makaranta, ni DOP ne, wato cameraman. Eh, gaskiya shot ɗin da ya burge ni sosai shine akwai wani shot da uban wata yarinya yake nema ya discipline nata, ya bi ta, ta yi abun da ba daidai ba. Don dama it's all about discipline wannan fim ɗin. So bin ta da yayi yana discipline ɗinta, ƙarshen scene ɗin mahaifiyarta ta bi su da wuƙa. So wannan shot ɗin gaskiya ya burge ni da concept ɗin da komai da ya shafi scene ɗin.
Wahalan da na sha a wurin wannan shirin, akwai wasu location ɗin da za a kai mu wanda da narrow, irin ba faɗi sosai. To yanda za mu yi positioning kyamara mu samu abin da muke so. So shine abin da muka ɗan samu challenge, amma dai mun samu mun yi achieving. Saƙon da Duniyar Makaranta zai isar gaskiya babban dai shine ya ba wa iyaye satan amsa. Saboda abin da nake nufi shine wani bare zauna yana ji maka wa'azi ba in ba ka haɗa masa da entertainment ba. So fim ya ƙunshi entertainment, ya ƙunshi wa'azi da sauransu. So ana nuna wa mutane halin da yaransu suke ciki.